Yadda na faɗa, kullum ana buɗe bakin mafi ƙanƙanta mutum 1,200, wani lokaci yakan kai 800. Kuma da yake rayuwa ce ta Abuja, abinci na da tsada, sannan kuma abincin akan yi mai nagarta ne matuƙa da gaske. Akwai masu buɗe baki a nan? Abincin da ake baku mai kyau ne? Eh, ina so na ji shaida. To, kaga har naman kaza ana sawa. Akwai wanda ya ci kaza? To, duk wanda yake da gudumawa ta wannan ɓangaren, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk waɗanda suka taimaka na ciyarwa, Allah ya biya su da gidan aljanna. A kusan kullum ana kashe abin da wani lokaci bai gaza miliyan 9 a rana ɗaya. Wata ran yakan fi, wata ran ya zama ƙasa da haka da kada. Amma in kai lissafi za ka ga a Ramadana kusan abin da za a kashe mai iya yiwa ne kai miliyan 250 zuwa 300. Wannan kuma iya na dafaffen abinci ne, iya abincin da kai waɗanda suka zo nan suke buɗe baki da shi ne, saboda akwai masu ƙaramin ƙarfi, kuma ana abinci ne mai nagarta wanda da damanmu a gidajenmu, ba wai tonon asiri ba, abin da ake ci wataƙila bai ma kai wannan ɗin ba ko kusa. Duk wanda ke da gudumawa a ciki, ko na kuɗinsa ko na lokaci, da kwamitin da suke hidima, wanda ni bana daga cikinsu, amma dai muna kuma sa ido akan abin da suke, mutane ne amintattu, Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Waɗanda suka ɗauki nauyin wasu tafsirai na addinin Musulunci ko suka ciyar a wani wuri da faffen abinci ko ɗanye suka yi don neman yardar Allah, sunayensu ba zai irgubu a Najeriya. Ko a ina suka ciyar ko suka yi hidima wa addini, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna su ma. Allah kuma ya mana tarayya da su a cikin lada. Waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirai a wasu wurare, su ma Allah ta'ala ya biya su duka da gidan aljanna. Wannan tafsiri da muke gabatarwa, nasiha ta gaba ta gaba a kai shine muna yin sa.